Gwamnati harkar noma. Mafi yawancin rayuwata a ma'aikatar gona ta jihar Kano muka yi aikace-aikace, aka yi abubuwa na alheri inda aka taimakawa al'ummar jihar Kano, musamman da tafiyar harkar noma. Mun ba da gagarumar gudunmawa, kuma da lokaci ya zo barin aiki, muka ga ya dace mu ci gaba da wannan harka ta tallafawa manoma, domin ko da ka yi ritaya bai kamata ka zauna haka ba. Saboda haka ne wannan kamfani na Cimande Nigeria Limited muka kafa shi a wannan lokaci. Aikinmu shine ba wa manoma shawara, matsayin masu duk wanda yake da wata buƙata ko tsari ko muna da ƙwararru za su ba da shawara inda za su inganta harkar nomansu. Na biyu, muna duba irin gudunmawa da gwamnati ta bayar wajen ba manoma wato gagarumar nasara wajen harkar noma, musamman abin da shafi iri. To shi ma mun shiga wannan harka, mun yi fice a samar da iri, ingantattun iri na shuka domin ci gaban al'ummar wannan ƙasa tamu. Alhamdulillahi, wannan kamfani mun yi suna, mun sami alheri da yawa, mun taimaka wa al'umma da yawa, inda a cikin kamfanukan Najeriya a halin yanzu ni ne ma shugaban kamfanin masu harkar iri na ƙasa a Najeriya. Wannan ya biyo baya saboda irin gudunmawa da muka bayar da kuma irin wato kyautatawa da kuma fahimtar irin gudunmawar da muka bayar da kuma abin da muke ci a ƙasa da kuma yawan gungun manoma da muke taimakawa suna samun alheri ta wannan kamfani namu.
Ranka ya daɗe, aƙalla wannan kamfani ya kai shekara nawa da kafa shi?
Aƙalla shekarar ina barin gwamnati bai a wata 3 ba na fara aiki da wannan kamfani. Yau kuma ina ganin zai kai aƙalla shekara 25 da barin gwamnati.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka ji tsare-tsaren ayyukan wannan kamfani, aƙalla wannan kamfani tsawon wa'annan shekaru kowane irin ci gaba da nasarori ka samu daga kafa
To alhamdulillah, kamar da muka fara, mun fara da wato sai da iri na wato kamar su tumatir, tattasai, kankana, albasa da sauransu. Shigo da su muke daga ƙasashen waje, amma mun samu ci gaba inda yanzu mun sami muna yin irirrika musamman masara, shinkafa, alkama, waken soya. Kuma muna da masana'anta babba inda muke gyara iri. Ma'ana in mun ba manoma sun noma, mun sai mu kai shi wannan masana'anta mu gyara shi, mu tsara shi, a sa a buhu inda an sa magani ya tafi kasuwa. Ma'ana shi iri, ingancin iri shine a same shi tacacce kuma ingantacce, inda in ka shuka musamman kamar guda ƙwaya 100 a ciki, aƙalla 95 ace sun fito. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya fito ba datti, ba ciyawa, ya sami inganci wanda to duk wannan inji namu yana fitar da shefe, yana fitar da ciyawa, yana fitar kuma sannan kai shuka ba za ka samu wani irin ya fito ba. So wannan shine abubuwan da muke yi, kuma muna da ma'aikata, muna da diloli kusan ko'ina a sassan Najeriya wanda suna sayan kayayyaki suna sayarwa.
Ranka ya daɗe, me yake kawo muku koma baya a wannan kamfani?
Abin da ke kawo koma baya yana da nasaba da rashin tsari na gwamnati. Wannan sai tsari, akwai hakkin da yake na gwamnati ne. Musamman akwai cibiyoyi na bincike wanda aƙalla muna da wajen 35 ko shida, wanda kowane wato musamman misali ABU Zaria ita take da alhakin masara, dawa, wake, gero. Su suke bincike su tafi da aikace-aikace na inganci a fito da sababbin tsari wanda zai taimaka manoma. Akwai su kamar su Bedegi, shinkafa, Lake Chad alkama. Su irin wannan duk kowane kika gani akwai cibiya ta bincike wacce take tafi da tsarin. To an sami naƙasu akan ci gaba da tabbatar da taimakawa wannan cibiyoyi don su fito da tsare-tsare masu kyau wanda da by now a Najeriya kamata ace muna cikin na ɗaya a harkar, domin shi iri Shine lafiyar, shine rayuwar, shine shukar. In ka shuka iri, watakila za samu ci gaba yanzu. Inda za ka samu buhu 20, buhu 30, yanzu a Turai sai an samu buhu 70, buhu 100. Ba don so akwai ci gaba da aka samu kullum yau da kullum. To mu wani abu ya samu a Najeriya, duka wani cibiyoyi mafi yawanci ba sa samun kuɗaɗen tafi da tsarinsu, kuma sun kawo matsayin da ma ba sa yin aikin. Saboda kusan har yanzu muna tsaye, amma yanzu an samu ci gaba, kamfaninnika irin namu an fara samun canji, kuma an fara samun manoma iri masu kyau, da kuma alhamdulillah akwai tsare-tsare yanzu. Zan ba amfani da dama mu gode wa gwamnati domin ta ba wa wannan ƙungiya tamu tallafi mai ƙarfi domin kamfaninnikan su samu dama idan su ci gaba samun sababbin tsari don tafi da harkar wannan iri a wannan ƙasa tamu.
Ranka ya daɗe, wannan kamfani mai albarka, da ƙarshe ko da wani zai ga shirin zai sha'awar mu'amala da wannan kamfani, ko akwai hanyoyin da zai bi don samun sa?
Mafi yawanci kamar ba ma sai da iri, amma muna da diloli a kusan ko'ina a jihohin nan. Abin da muke shi da kana da sha'awa za ka zo mu baka, akwai form da ake cikewa da ƙa'idojinmu da kuma muka yarjejeniya da kai, shi kenan. In kaya zo ka faɗa mana abin da ke buƙata ko kuma za ka yi. In ma shigo muka da kaya za a yi, musamman kamar masu tumatir da albasa da tattasai, duk dai muna yi. Saboda haka magana ce ta a zo a tattauna a ga me buƙatar ka, me za ka iya yi mu baka farashin mu. In ya zo ka ba da deposit a fara kai maka kaya. Wannan shine, yana da sauƙi.
Hanya.
Eh, to ai buƙaci a zo ofis namu ko muna da adireshi namu da tala waya tamu, duk dai ga su nan.
To za mu so mu ji kamar adres da lambar waya.
To, adireshi namu na nan lamba 17 Katsina Road, Dako da barikin sojoji na Kano. Kuma muna da wayoyi guda biyu, 868 086668425. Akwai kuma 8080576222203. Wannan su ne wayoyi namu. Kuma muna da emails na chimandaseeds@yahoo.com. Muna da Facebook page namu, Cimande Nigeria Limited, da sauransu. Duk ke accessing za ki gani muna da online, za ka gani duk wanda ya buga ya ce Cimande za ka ga details namu.
Ranka ya daɗe, mun gode.
To, ranka ya daɗe, a ƙarshe, a matsayin ku na masu ruwa da tsaki a harkokin noma, ya kake kallo da irin yadda harkokin noma yake ɗan barazana a yanzu? Wace shawarwari kake ganin za ka ba gwamnati, musamman ku da kuke samar da iri?
To ai matsalar harkar ba ma noma ne, komai ma a Najeriya ba akwai matsala. Mafi yawanci abubuwa ne wanda suke sai an tsaya an yi nazari kuma an bar abun a baya. Ma'ana shi ne gwamnoni da dukkan abubuwa sai an bai wa kowa aikinsa. Misali, harkar noma a ƙananan hukumomi suke, manoma a ƙananan hukumomi suke. Idan ko za a ba ƙananan hukumomi dama a musu kuɗinsu, wato ma'aikatar gona ta ƙananan hukumomi ita ce za ta yi mu'amala da manoma a wannan level ɗin. Ba maganar jiha ko harkar noma gaba ɗaya kamata ta to ƙasa. Ba aka ce federal tana yi, state tana yi, waye na duk wani abubuwan su ne suke kawo tarnaƙi. Amma idan an ba wa ƙananan hukumomi ƙarfi kuma sun sami tallafi, duk wannan ba za a samu wannan abu. Saboda haka yana buƙatar a canza alƙibla yadda ake tafi da gwamnati da kuma yadda ake tafi da tsarin tafi da harkar wato gudanar da ayyukan gona a wannan ƙasa. Gwamnati ta tarayya ba ta da duk hurumin da za ta yi, ta ce ta yi a jiha. Gwamnatin jiha ba ta da hurumin da za ta yi a ƙananan hukuma. Duk dai magana ce guda ɗaya ce. Saboda haka akwai shawarwari da aka ta bayarwa, kuma in ba a gyara nan ba haka za ta tafiya.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da Alhaji Yusuf Mande Kibiya, Chairman CEO na Cimande Seed.
To, madalla, madalla, mun gode.
Madalla.
Da wancan.